Alhamdulillah, addu'ar mu ta fara aiki zuwa ga mutanen da suke cutar da arewacin Najeriya. Tun cikin azumi muke ta roƙon Allah ya nuna mana izaya da mu'jizarsa akan mutanen da suke cutar da al'umma arewacin Najeriya. Duk addu'o'in da kuka ga muna yi, wallahi muna yi ne akan raunanan mu, mutanen da ba su san hatta ciwon kansu ba, mutanen da ba su ma fahimci rayuwa bare ma su yi tunani mai kyau. Wallahi dan su muke, ba mutumin da ya zama wawa ba, ba mutumin da ya zama dolo ba, wanda shi yana ganin ana kashe-kashe a arewa, shi wannan siyasa shi ta dame shi, a'a jam'iyya kaza ta dame shi, a'a kabila kaza ta dame shi. Mu wannan ba shine a gaban mu ba. Kowace kabila ne a kowane addini bai cancanci a kashe shi ba a matsayinsa na innocent person, saboda addinin Musulunci addini ne da yake baza rahama da jin kai ga kowa har dabbobi. To yasa muke addu'a bayan Allah, mata, yara da ake cutarwa, ake koransu daga gidajensu, waɗanda suke wannan abin, muka yi ta addu'a dare da rana cikin watan Ramadana. Sai gashi Ubangiji ya fara karɓa addu'ar mu, kuma zai ci gaba da karɓa, kuma ba mu da shakka wallahi addu'ar mu yana tafiya, kuma insha Allah mafi munin abin da ya faru da waɗanda suke wannan aikin zai ci gaba da faruwa da su. Muna da labarin cewa cikin azumin da muka fara addu'a, mun ji labarin cewa kwalara da zawo da amai ya ɓarke a cikin yankin 'yan bindiga da suke kakkashe mutane, wanda ya hasarar rayukansu da dama, ba su samu maganin da su treating kansu ba, wasu da daman su sun mutu. Da yake nan ko? To bayan azumin nan, bayan an yi sallah kenan na Idi, muka samu labarin cewa wasu da dama 'yan bindiga wajen guda 150, wayanda dai suke kashe mutane ba gaira ba dalili, sun hau jirgin ruwa, kwale-kwale ta kife da su, kuma duk sun mutu. Wannan labarin mun gashi Freedom Radio ta rawaito shi da sauran wasu kafafen sada zumunta. So wannan abin da yake faruwa so mun taɓa ne fa, addu'o'i ne wanda yake nuna cewa Allah baya barin zalunci, kuma wanda yake nuna cewa mu masu addu'a kan mu gajiya, mu ci gaba da yi wa Najeriya addu'a. Najeriya ba za ta ruguje ba insha Allah ta'ala. Yadda Allah ya Najeriya haka za ta ci gaba da zama, sai dai kawai ibtila'in da Allah ya mana muke fata ya zo ƙarshe, kuma in Allah ya yarda ya kusa zuwa ƙarshe. In Allah ya yarda, duk wanda yake da hannu da jibi da kashe al'umma da tarwatsa garuruwa, duk wanda yake da hannu kan wannan al'amari, in Allah ya yarda wallahi sai ya yi mutuwan zana. Damuwar mu shine Najeriya ta zauna lafiya, kowa ya kasuwanci lafiya, kowa ya je kasuwa ya addinin sa lafiya, kowa a wayi gari dai mun samu amincin da muke da shi a da, ko kwatankwacin wanda muke da shi a da. Ba damuwar mu abin da za mu samu ba, ko kuma a ce ɗan ƙabila kaza ke mulki ko ɗan addini kaza ke mulki. Inda a ce mun san ciwon kanmu, da ba za mu taɓa kawo issue na addini a Najeriya kan waye zai shugabanci ba, ko da ke kasantuwar cewa wanda suka koya mana irin wannan ɗabi'a Kiristoci ne. Amma ba haka ba, duk mulkin da zaka je ka samu mulkin musulmi, babu waje ɗaya da zaka zo ga musulmi ya cutar da Kirista. Duk ina wannan magana ne saboda ni mun san me ke tafiya, amma ba magana na munafinci wani ya zo ya ce maka wai a batun magana mu cire addini, kawai a faɗa cewa ɓangaren addini kaza su suke haddasa rikici a siyasa, ta yadda za a zo a ga manufar su komin lalacewa wasu, inda ɗan addinin su ne shi ya kamata ya shugabanci, ko ɗan ƙabila kaza. Duk sai an cire wannan a sa Najeriya a gaba. Wa'inda ba sa son ci gaban Najeriya aje su a gefe, komin kuɗin su, komin martabar su, zan mu kalle su a matsayin marasa mutunci, marasa kima. To amma Najeriya mun shiga wata jarabawa da shine ka je ka duba duk unguwan da kake rayuwa, ko ina kake rayuwa. Wannan shine zaka auna Najeriya a cikin scale, sai ka gane cewa akwai sauran mu a cikin ci gaban da ya kamata mu kawo ƙasar nan. Yau da za a samu wani mutum ƙasƙantacce da bai da mutunci a cikin unguwa, wanda ko sallama in yi ba za a amsa masa ba saboda rashin kirkinsa. Yau a ce Allah ya bashi kuɗi, ko duk kowa sai ya zama fadawansa, sai ga kowa ya mai da shi mutumin kirki, an wanke duk laifukan da yake, kowa na zuwa yana mai maula. Ba a kallon wannan mummunan ayyuka da yake aikata a cikin unguwa da irin fasadin da ya kawo cikin unguwa. To ita ce yadda Najeriya take a yau. Duk mutuncin mutum a unguwa, duk kimansa, in bai da kuɗi, sai ka samu cewa a arewacinmu na Najeriya bai da wata mutunci, ba wata kimanta. In ma aka zo ma a gida, yara ba sa girmama shi, ƙannansa ba sa girmama, kowa za ka ga cewa ya fita sha'aninsa. Me yasa? Saboda baya kuma duk mutuncinsa, duk kimansa, kuma wataƙila ma shine babba a gidan, amma za ga ba ma a jin maganarsa. Za ma a iya yin abu ba a san ma yayi, za a iya yin abu bai san ma an yi ba, za a iya yanke hukunci ko shawara ba tare da an tuntube shi ba saboda bai da To wannan rayuwar sai mun sauya ta, cewa mu ringa duban mutanen kirkinmu mu mai da su mutane ko da ba su da kuɗi. Amma za ka zo ka samu mutum shine mafi lalacewan al'umma a cikin gari. Idan kana lissafa mutanen banza da ko hannu bai kamata ka yi da su ba, idan ka tashi lissafa, in bai zo na ɗaya ba zai zo na biyu. Amma insha Allah in yana da kuɗi, za ka ga kowa a garin yana ƙoƙarin ya aura masa yarsa, yana ƙoƙarin ya cuna masa yarsa ya aura, yana ƙoƙarin ya haɗa alaƙa da shi, yana ƙoƙarin ya zama uban gidansa. Haka ake wayan gari ake zama, kuma ba tare da ma binciken ya aka ya samu kuɗin ba. To haka muke ta'ammuli da kowa a Najeriya. Shi yasa ka ga yau aka wayi gari mutanen banzan mu su ne shugabannin mu. Me yasa? Saboda Allah ya ba su abin duniya. Jarabtan da aka yi mana kenan. To wallahi sai ran da muka cire irin wannan tunanin za mu waye gari cikin aminci da zama lafiya a cikin wannan ƙasa. Saboda in baka da kuɗi, wallahi tallahi baka da wata ƙimar da za a kalle ka, baka da wata ƙimar da za ka yi magana a saurare ka, baka da wata ƙimar da za a girmama sha'aninka, sai kana da wa? Sai kana da kuɗi. To ita ce yadda zaka auna Najeriya. Kuma kowa da zai je ya bincika a cikin unguwannin su, garin ku, zaka tabbatar da wannan magana nake haka take, haka take. Yau ko malami kake mai da'awa, kaga dai ilimi yana daga cikin abin da ake girmama mutum da shi. Amma na rantse da Allah, idan kana da ilimi kuma ilimin ka ya kai kololuwa a ƙasar nan, in baka da kuɗi ba mai sauraron ka. Sai an kalli rigar jikinka, sai an kalli irin motar da kake hawa, sai an kalli wani irin gida kake zaune, sannan za a dinga kaddara ka a matsayin babban malami. Yasa yau kaga aka waye gari ba jahilan mu su ne malaman mu, jahilan mu su ne malaman mu, saboda suna sa sutura. Malaman da suke da asalin ilimin sai ga ba a kaddara su, ba a kimanta su. Ba ina nufin duka ba fa, ba ina nufin duka ba. Magana ta ina yin ta ne saboda best of yadda nake ganin rayuwa ke tafiya. To wannan yana daga cikin abubuwan da muka wayi gari a cikin su wanda dole sai mun gyara. Shi yasa masu magana suna cewa lan tastaqima umuruna hatta naqula lil muhsin ahsanta wa lil musi asa'ata. Al'amuran mu ba za su daidaita ba wallahi sai ran da muka wayi gari duk wanda ya ba daidai ba a ce yayi ba daidai ba, wanda ya daidai a girmama sha'aninsa a ce yayi daidai. Ba wai sai mun duba mun ga yana da kuɗi ko bai da shi ba. Yau in kana nema ka in kana so ka tsira daga sharrin mutane, ka tsira daga tozarci da wulakanci da kai da ahalanka, shine ka tara kuɗi ko da na haram ne. Wallahi tozarcin duniya dai ka riga ka tsira, dai kuma ta lahira. Amma tozarcin duniya kam ka sha saboda kana da kuɗi, saboda yadda aka jarabce mu da masifar san duniya a wannan yanayi, saboda kuma masifar talauci da ya yaɗu. So muna fatan Allah ta'ala ya amintar da mu a wannan ƙasa, ya zaunar da mu lafiya. Wa'innan mutane da ake ɗaukan sponsoring nasu, dukkaninsu da masu ɗaukan nauyinsu wajen rusa Najeriya, wallahi ku kuka da kanku, ku kuka da kanku. Wallahi addu'o'in mu suna nan suna aiki akan ku da duk masu ɗaukar nauyin su. In Allah yarda ba za ku sha ba. In Allah yarda dai da kuke kimsa mana bakin ciki game da yadda ake zubar da jinanan musulmi a wannan ƙasan ba ta da ana da, in Allah yarda kuma haka za ku rayu cikin bakin ciki tula hayatikum. Muna fatan haka, Allah ta'ala ya mana sabati. Muna nan muna ci gaba da gaya wa Allah cikin sujudan mu, cikin karatukan mu, duk inda muka zauna muka aikin alheri sai mun daga hannu mun ce Allah ka wulaƙanta masu wargaza Najeriya da sanya rashin zama lafiya a Najeriya. Duk wanda yake da hannu, Allah ka tarwatsa shi, ka wulaƙanta shi, ka kunyata shi. Wannan shine addu'ar mu tula hayatina, za mu ci gaba da yin wannan. Wallahu ta'ala alam. Allah ta'ala ya samu dace. Assalamu. Bayan haka yan uwa, muna ci gaba da sanar da ku game da ci gaban ayyukanmu da muka fara tun kafin azumi, ko mu ce dab da azumi, shine aikin ginin makaranta da muka fara, wanda zuwan azumi ya sa muka dakatar da aikin ginin makarantar, muka ce sai bayan sallah. So in Allah ya da sati mai zuwa za mu ci gaba da wannan aiki kamar yadda aka saba. Kamar yadda kuke gani, muna da plan ɗin hoton makarantar da mun sha nuna wa mutane da kuma yadda aikin ya fara. Za a yi hawa ɗaya, sannan kuma akwai wajen kwana wanda muke sa ran insha Allah ta'ala zai zamana cewa akwai bodi nan gaba, zai zama to cewa za mu iya yin bodi a wajen da masu haddan Qur'ani, irin wanda ake shekara ɗaya yaro ya haddace Qur'ani. So muna ƙara kira zuwa ga mabiya masu kallon karatukan mu da masu kuma kishin addini, masu so kuma su saka hannun jari a cikin lahirarsu, su samu rabautuwa duniyarsu da lahirarsu, su kuma samu sadaka jariya, su saka hannun jarinsu domin ci gaba da wannan aiki. Hawa ɗaya za mu yi, ba ƙaramin aiki ba ne wannan. Kun san idan abin da aka ce gini hawa ɗaya za a yi, daman so mai hawan ya fi haka, to amma za mu so mu ɗauki abin da ba za mu iya ba, ko kuma mu ɗauki abin da za a ɗau lokaci ba a gama ba. Shi yasa muka zaɓi mu hawa ɗaya, wanda dan gaba insha Allah ta'ala muna sa ran mun ƙara samun dama za mu sake faɗaɗa abubuwan. Amma dai for now, for beginning, za mu fara da wannan hawa ɗaya insha Allah ta'ala.
Kamar yadda mutane da dama sun taimaka, amma dai ayyukanmu na azumi, ciyar da marayu, gajiyayyu da kuma aikace-aikacen tafsiri da masu kula da shi, shi ya dakatar mana da wancan aiki, saboda ba za mu iya haɗa abin biyu mai shi lokaci guda ba. Sai muka ce za mu aje shi aikin ginin zuwa bayan sallah, sannan sai mu zo mu ci gaba. Akwai mutane da dama da suka yi alƙawarka, amma ba su kai ga cikawa ba. Akwai wanda kuma sun cika gwargwadon abin da suka samu, kuma insha Allah ta'ala da shi za mu ci gaba da wannan aiki bayan sati mai zuwa insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ta'ala ya bada ikon taimakawa. Wanda ya san yana da wani mutum babba da ka sani cewa zai iya ɗaukan ayyukan alkhairi irin wannan yayi, ko ya ɗauki nauyin ginawa gaba ɗaya, ka san shi, to ya kamata ka tura mashi wannan bidiyon ya gani, ya taimaka ya saka hannun jari domin ganin an ɗauki nauyin irin wannan makaranta baki ɗaya. Amma ba laifi taro sisi ma haɗin kanmu ta fuskan, tunda haɗin kanmu ne yasa aka fara aikin, aka kai wannan mataki na haƙa foundation da kuma fara ɗora tubalin buro da kuma samar da me sunan shi, ga yanan da suna borehole a wajen. So muna fatan Allah ta'ala ya mana tawfiki ya datar da mu. Kuma duk yankin wajen da ba makaranta sai wannan ƙwaya ɗaya, wato guraren da wannan unguwa da ake gini ba makaranta. Duk in za a tafi makaranta sai an shiga gari, wato an harba wata unguwa kenan a cikin yankuna. To shi yasa na ga filin da nake da shi a wajen ya kamata ya sacrificing kuma nemi taimakon mutane a zo a yi wannan aiki tare, mu gudu tare mu tsira tare. Wanda suke so su ci gaba da taimakawa, ga account number mu kamar haka: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Wanda yake so ya nemi ƙarin jawabi a wajenmu zai iya tuntuɓa ta ta WhatsApp ɗina 090 31 69 24 24. Kai magana ta WhatsApp, insha Allah ta'ala 24 hours muna duba za mu amsa. Allah ta'ala ya karɓa mana. Wanda suke wajen Najeriya, wanda su kamar mutanen Nijar da sauransu, su suna yawan amfani da Nita. To duk wanda yake so ya tura kuɗinsa ta Nita, to shi ma yana iya amfani da namban nan ta WhatsApp ya mana magana, sai mu tura mashi da namban Nitan, sai ya wato ainihin tura abin da zai iya tura. Muna fatan alkhairi gare ku da duk wanda suka bada gudunmawa. Allah ta'ala ya sanya a mizani. Akwai wata Hajiya Zainab ta bada kayan marayu a raba. Ina ji ana sauran kwana 2 sallah, shekaran jiya kenan mun rarraba da kuma gajiyayyu. Alhamdulillah, Allah ya saka mata alkhairi. Ita ma ta ce za ta sa hannun jarinta a cikin wannan gini na makaranta. Allah ta'ala ya bada, ya biya musu bukatunsu baki ɗaya. Allah ta'ala ya faranta muku kamar yadda kuke faranta wa addinin Allah. Allah ta'ala ya ninninka muku dukiya kamar yadda kuke bayarwa. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da wannan aikin ba tare da tsayawa ba tunda azumi ya wato ainihin shuɗe. Allah ta'ala alam. Allah ya karɓa ayyukan mu. Idukum mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Bari maimaita da Hausa tunda wasu na san ba sa jin Turanci. Sunan aka akan number shine 0009899393, 000, ina maimaitawa, 8899393. Yawa, shine account number na wato ainihin sunan wato ainihin bankin Jaiz Bank. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Number da za a same mu ta Hausa shine 09031692424, insha Allah ta'ala.